Yau ko gobe insha Allahu a cikin takardana guda uku, yanda ake tare mace a hanya, a makaranta, a asibiti, a kasuwa, a ko ina ka yi hira da ita, ka karɓi namban wayanta, ka samu matan aure, da kuma yanda za ka kalmomin da za ka faɗi ka yi hira da ita, you understand, hira yayi daɗi. Gobe ko yau takardar nan zai fito shi ƙwaya ɗaya. Saura guda biyun har yanzu ban gama ba saboda ka san akwai kalaman kalmomin da nake sawa wanda zai yi daɗi, wanda kuma za ku ji daɗin shi, wanda za ka samu ƙaruwa, za ka samu ilimi a cikin shi. So insha Allahu shi zai fito ko yau da daddare zuwa ƙarfe 9 ko 10, ko kuma gobe irin zuwa ƙarfe 10 na safe. Shi zai fito, that is guda ɗaya kenan. Shi zai fito gobe. Amma sauran zai kai kamar 2 weeks zuwa 3 weeks saboda akwai abubuwan da nake nutsuwa wanda zan sa shi a ciki wanda takardar zai yi daɗi. Kai ma za ka siya takarda, that is za ka ji daɗi ka ce cewa lalle ka karanta takardar da ya burge ka, you understand. Just PDF ne, takarda ne wanda PDF yana da page kusan more than 200 zuwa 300 pages. Yana nan, zan tura maka through WhatsApp idan ka min magana. Idan ya fito zuwa, in ya fito da daddare, in na gama zuwa da daddare, in kuma zuwa gobe ne dai, tsakanin yau da gobe shi takardan ƙwaya ɗaya zai fito. Amma sauran takardan zai kai zuwa 2 weeks or 3 weeks insha Allah. Allah sa mu dace. Duk wanda yake so zai iya min magana zuwa gobe insha Allah. Da Allah ayi subscribing ɗin YouTube channel ɗina, yana sama. Allah sa mu dace.